بسم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ne mana sallama ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum assalam wa rahmatullahi.
Mune wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya a irin ni'imomin da ya yi mana, ya ƙara haɗa mu a wannan majalisi mai albarka, majalisin da ke masallacin Al'ihisan Muhammad Muhammad Ebenu, Hotoro GRA a Kanon Dabo, a wannan yammaci na ranar Lahadi wanda ya kama 26 ga watan Ramadan, shekara ta 1447 bayan hijiran manzan Allah sallallahu Alaihi wasallam daga Maka zuwa Madina, shine ya zo daidai da 15 ga watan Maris, shekara ta 2026. Idan muka leƙa taskar tarihi, a rana mai kama irin ta yau, wato 26 ga watan Ramadan a shekara ta baya-bayan nan, shekara ta 1353 ta hijira, ɗaya daga cikin shahararrun mutane waɗanda suka yi fice wurin yi wa shari'ar Allah karan tsaye, ɗagutu daga cikin ɗagutai, wanda ya zama bala'i da annoba ga daula ta musulunci da addinin musulunci a wa'yancan shekaru. Wannan mutumi Baturke wanda ya yi watsi da halifanci na daula ta Usmaniya, yi watsi da shari'ar musulunci, wanda ya kifar da alkhilafatul islamiyya a shekara ta 1924 ta miladiya, wanda ya yi suna a wurin ta'addanci da yi wa shari'ar Allah karan tsaye, wato Mustapha Kamal, ya ambaci kansa da wani suna wanda ya ce a rana mai kama irin ta yau, bayan da ya kifar da gwamnati da ƙarshen halifanci na daula ta Usmaniya, daular da ta mulki kusan rabin duniya, daular da ta kawo musulunci ci gaba, daular da ta je ta kafa addinin musulunci a Kustantiniya, daular da aka sami wanda addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta faɗa kansa na buɗe Kustantiniya, wannan tambaɗaɗɗe la'ananne ya kifar da ita. Shine kuma a rana mai kama irin ta yau ya raɗa wa kansa suna Ataturk, ma'ana wai Abul Atrak, shine baban Turkawa. Wa iyazu billahi, lalle al'amura sun lalace, akir zaman kenan. Duk a rasa wanda za a kirawo baban Turkawa. Ga Usman bin Artagol, wanda yana daga cikin wanda suka assasa daula ta Usmaniya, ga shi kansa Muhammadul Fatih wanda ya buɗe birnin Kustantiniya, ga Sulaimanul Kanuni wanda saboda tsabar jarumtarsa sai da ya mulki kusan rabin duniya a zamaninsa, ga Salimul Awwal, ga manya-manyan jagorori, hatta shi kansa khalifansu na ƙarshe Abdulhamid Asani, ba su kira kansu da wannan suna ba sai wannan ɗan coge, wannan ɗan bige, wanda dama da musa takarda ce, sai ya ce wai shi ne Ataturk, ma'ana uban Turkawa. Wannan mujirimi abun baƙin ciki, lallai haƙiƙa dole ya zama mana izina. Kuma har yau Yahudawa suna nan suna ƙoƙarin su ƙyanƙyashe irinsa a irin ƙasashe na Saudiya da wasu daga cikin ƙasashen musulmi. Wannan set up ɗin yana nan ana yinsa. To shi ma ka ji shi Mustapha Kamal Ataturk, waya aka yi zama haka, waya aka yi ma aka yi sake mutumin da ya zama kafir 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 kafiri kafirci, ya zo ya hau.
Kan kujerar halifanci, kan kujerar mulki na daula ta Usmaniya. Shi asalinsa an haife shi a shekara ta 1296, shekara ta 1296 ta Hijiriya, a wani birni da ake ce da shi birnin Salonic, wanda yake ƙasar Girka, wanda wannan birni lokacin yana ƙarƙashin daula ta Usmaniya, domin duk ƙasashe irin su Bulgaria, irin su Hungary, irin su Ukraine, irin su Rasha, irin su Bulgaria, irin su Giris ɗin kanta, duk a ƙarƙashin daula ta Usmaniya take. Duk daula ta Usmaniya sai da ta danne wayannan Turawan, suka zama suna ƙarƙashin daular musulunci ta Usmaniya. To an haife shi a wannan birni na Salonic, wanda lokacin yana ƙarƙashin daula ta Usmaniya, amma a ƙasar Girka yake, yana ƙasar Greece, wanda mahaifiyarsa ita ce Zubaida. Duk da malamai suna faɗa cewa ita kanta ba mutu ne kirki ba ce, don haka kasan ce wai barewa ba za ta yi gudu ɗanta yi rarrafe ba. Da haka a lokacin ba san wane ne babansa ba, amma dai ya danganta kansa a farkon lamari zuwa mijin babansa wanda ake ce masa Aliyu Rida, amma ba shi ne babansa ba, shi agolansa ne, wanda ba a san wane ne babansa ba. Ana tunanin cewa kamar ɗan gaba da fatiya ne, wanda da yawa malamai marubuta, wai ba ma malaman musulunci ba, hatta malamai waɗanda suke ba musulmi ba, malaman tarihi sun samu contemplating, sun sami ainihin shakku abin da ya danganci nasabar Mustafa Kamal Ataturk, shin waye babansa ne? Shi yasa akwai wani marubuci ɗan ƙasar Ingila wanda ake ce masa HS Armstrong, ya fara a cikin wani littafinsa da ya kira shi da Kura Mai Ƙura-ƙura, yake cewa kakannin Mustafa Kamal Ataturk tsatsansa daga cikin Yahudawa suke, waɗanda suka yi ƙaura daga ƙasar Spain suka taho birnin Salonic, wanda kuma su ake cewa Yahudawan Donma, haka ake kiransu. Wannan masari ne da ya bibiyi tarihi, ya ce to wannan shine tsatson Mustafa Kamal Ataturk. Ya ce daga baya kuma saboda makirci sai suka yi da'awar cewa su musulmi ne, amma fa ba musulmi ba ne. Sannan akwai Tony Kamal, wani shi ma marubuci ne ɗan Lubnan, shi ma ya yi ta'aliki inda yake cewa inna daman yahudiyan yajri fi uruqil usratil kamaliya. Yace jinin yahudanci yana gudana a cikin tsatso na family ɗin Kamal, shi Mustapha Kamal. Yace akwai jinin Yahudawa a cikinsa, akwai yayi tsatso na yahudanci, wanda yake cewa faqad kanat Salonic mahbatal yahudi. Wannan gari na Salon ya zama cewa shine makomar Yahudawa ayyama mihinatihim, lokacin da aka jarrabe su aka ringa tarwatsa su a duniya, to sai suka koma wannan garin Salonic inda aka yafi dai shi Mustafa Kamal, sai suka zauna a nan wurin. Wa qaddara ulfitnata anhum bi itinaqil islam, sai suka kare fitina ga marasu, shine sai suka karɓi musulunci, suka nuna kamar su musulmi ne, suka ɓoye kansu a matsayin Yahudawa. Sannan wani marubucin shi ma da ake ce da shi Usama Ainai, shi ma ya yi bayani, yake cewa inna Donma, su wayannan Yahudawa na Donma, ya atazuna kasiran, suna alfahari sosai, bi anna Ataturk, cewa shi Mustafa Kamal Ataturk, wa ya atiqiduna i'tiqadan rasikan annahu minhum, suna cikakkiyar kudircewa, cikakkiyar aqida yankakkiya cewa nasu ne, daga jininsu yake. Sai yake cewa wa hujjatuhum fi zalika, hujjarsu akan haka, anna Ataturk asfara an niyatihi diddal islam hina tawalla al-hukm. Shi Ataturk ya bayyana kansa lokacin da ya karɓi mulki, sai ya zama cewa yana against ɗin musulunci, yana karya addinin musulunci. In ka kalli tarihinsa, tabbas za ka ga cewa akwai ƙanshin gaskiya a wannan magana, akwai lauje a cikin naɗi tabbas. Wanda asali bayan da ya taso Ya shiga wata makaranta da ake kiranta Kulliyatul Askariya, kwaleji ce ta sojoji. A lokacin ya shiga wannan makaranta, alal misali kamar mu a nan, kamar ka ce NDA a Najeriya, irin babban makaranta ce ta sojoji, wanda sai ya fito da matsayin, in mutum ya gama NDA da me yake fitowa ne? Me kanal ne yake fitowa ko me yake fitowa? Na lieutenant colonel ko na second lieutenant. To shi ma sai fito da irin wannan martaba, second lieutenant. To bayan nan ne kuma lalle haƙiƙa sai ya sami shiga wata bataliya ta uku da take Salonic ɗin. To daga nan ne sai tauraronsa sai ya fara haskakawa, lokacin da aka bashi ya ja wata tawaga ta 19. In na ce wancan Aljeshi Salis, abubuwan ba bataliya nake so in ce ba, kamar ka ce bariki ta uku, kamar mu anan akwai Bukabaye, akwai Janguza, akwai zaka zana cewa wannan barik ta kaza ce. To sai ya shiga cikin wata bariki ta uku a wannan yanki. To kuma sai aka bashi ya jagoranci bataliya ta 19 lokacin da aka yi yaƙin duniya na farko. A wannan ne sai ya fara yin suna, aka fara ganin irin jarumtarsa, duk da cewa yana da tsoro. To dama na gaya ma kullum maƙiya musulunci ba sa bacci. Dukkan ƙasashen nan da ba sa son musulunci da musulmi, wallahi ba sa bacci, mu muke yin bacci. Kullum suna shiri da makirci, ya za a yi a lalata addinin musulunci, ya za a yi a samo wasu waɗanda za a yi amfani da su a cutar da musulunci a kuma cikin musulman. To ba sa bacci, sai suka gano Mustapha Kamal zai musu abin da suke so. To a lokacin sai waɗannan Turawa a bisa jagorancin ƙasar Burtaniya sai suka yi attaching ɗin Mustafa Kemal Atatürk da wani CIA ɗinsu. Duk da an ce CIA mutanen Amerika ne, to su ma irin dai ma'aikatansu na ɓoye masu bibiyar musu abubuwansu, wani da ake kiransu da shi na ake ce masa Armstrong, wanda ɗan ƙasar Burtaniya ne, wanda sai suka samu alaƙa mai ƙarfi tsakaninsa da Mustafa Kamal, saboda wa'annan Tura sun samu wanda suke so nan gaba a zo a kifar da daular musulunci ta Taki, a kawo shi ya lalata musulunci a ƙasar Turkiya. Da aka sai aka fara attaching ɗinsa da wannan mutumin, kuma alaƙarsu ta ƙarfi lokacin da suka tafi wani yaƙi a Falasɗin da Suriya. To a lokacin ne sai shi Ataturk sai zama kwamanda a rundunar daula ta Usmaniya. To saboda alaƙarsa tsakanin wannan ɗan leƙen asiri na ƙasar Burtaniya, da aka sai aka yi wani fulanin, akwai wani wuri da aka shirya kai hari, sai da gangan tura nan sai suka ƙi yin komai, sai aka sanya Mustafa Kemal Atatürk ya je ya kai hari. Da ya kai hari sai ya ci nasara a wannan lokaci. To wannan ne sai sunansa sai fara ɗaguwa, ga wani jarumi nan da har ya zo ya karya rundunar tura ta Ingila. To wannan shine abin da suka yi. Sannan a shekara ta 1338 ta miladiya, sai wasu ƙawaye na Turawa da suka ƙulla ƙawance da ƙasar Giris, sai suka je suka kama wani gari da ake ce da shi Azmir. To a lokacin sai suka ce to lokaci yayi da za a bayyana Mustafa Kemal Atatürk. An ji wancan jarumtar da ya ta farko. To wannan wani gari ne da aka yi ƙawance tsakanin Giris da ƙawayensu, suna gwabza yaƙi da daula ta Usmaniya. To a lokacin sai aka ce to shi Mustafa Kemal Atatürk a shirya, tunda kwamanda ne, su wayannan ƙasashen za su ja da baya su ƙiya ƙasa da gangan, sai ya zo ya yaƙe su, ya tarwatsa su, ya ci nasara a kansu duk yawansu, saboda akwai target ɗin, an yi wani set up ne. Mana duk wannan abin da fashi ake yanzu, da gangan za a shirya wani abu domin akwai abin da ake so a cimma. Wallahi wa'annan kafiran ba sa bacci, kuma Allah ya gaya mana mu ne muke bacci. Shekara 100 za su yi suna shiri malam, shekara 100 za su yi don wani abu ya faru. In wa'annan suka zo suka kawo wa'annan sai su dora. To haka suke yin wannan abubuwan. Da haka shi kenan sai shi Mustafa Kemal Atatürk sai ya taho. An ce a lokacin ya ci nasara, kuma ya ɗauki ƙur'ani. Aka ce ga irin sigar da zai zo ya nuna shi na Allah ne. Ya ɗauki ƙur'ani, wanda a lokacin akwai wa'annan ƙawaye na Girka Duk da za su iya tarwatsa shi, sai ya zama ya tarwatsa su. To wannan sai labarin sai ya yada duniya. To kaga an fito da Mustafa Kamal Ataturk, an san shi kenan, saboda su ake zo ya kadar da gidan daula ta Usmaniya, shine target din da aka a lokacin. Sai aka laƙaba masa cewa Algazi, ya zama wani mai jihadi. A lokacin ko mutane duk ba sani ba, al'ummar musulmi aka taya bansa a duniya, a Misra, a Syria, a ina ne yayi suna. Aka ce ga wani jarumi nan ɗan ƙasar Turkiya, wani na Allah, aka yabe shi. Mawaƙa na addinin musulunci suka dinga masa waƙa, har ɗaya daga cikin mawaƙa shahararru na wancan lokacin, Ahmad Shauƙi, ya yi masa wani baitin waƙa da ya shahara. Mala ya yaudar mutane, ya ce: "Allahu akbar, kamfil fatahi ajabun, ya Khalid Turki, jaddid Khalid al-Arabi." Haka ya faɗa, ya ce: "Allahu akbar, Allah mai girma, kai akwai ban mamaki a wajen buɗe yaƙi. Wannan buɗewar yaƙi yana da ban mamaki." Sai ce: "Ya Khalid Turk." Mun ji tarihin Khalid bin al-Walid jiya. Mun ji jarumta Khalid bin al-Walid, saboda shi ma wai wannan wai yayi jarumta. Sai ce masa: "Ya Khalid Turki, ya kai Khalid bin al-Walid na ƙasar Turkiya." Haka ya masa laƙabi. Yace mujaddid Khalid al-Arabi, wanda ya zo shine mujaddadi na Khalid bin al-Walid da Larabawa. Haka aka dinga yi, haka ya yaudari musulmi, wannan dujal wanda yayi wannan, ya yi wannan abubuwa. To bayan da ya zama cewa Mustafa Kamal Ataturk ya yi suna a matsayinsa na jarumi na addinin musulunci a ƙasashen duniya, ba ma iya Turkiya ba. To a wannan lokacin shine sai aka fara tunanin wayancan Yahudawa da maja da haɗin kan Yahudawa 'yan Zayus Sahayuna kenan. Saboda ma Abdulhamid Asani, halifan da yake mulki a lokacin, ya hana su gonaki a ƙasar Filistin. Sun nemi su sai da shi da kuɗi, su ba shi kuɗi, ya ce wallahi mulkin Filistin ba tasa ba ce, domin sun ba shi wasu maƙudan kuɗi, suka ce bashin da ake bin daularsa ta Usmaniya za su biya masa, shi ma za su ba shi kuɗi mai tarin yawa a kawun ɗinsa, irin abin da ake shugabanninmu a yau, bankunan duniya da tsare-tsaren Yahuda su kawo musu kuɗi, su ce muna so ku yi implementing ɗin wannan tsarin, za mu ba ku kuɗi, sai su yadda su yi signing. Tuntuna ake wannan abin. Abdulhamid Asani ya ce wallahi ba zan yadda ba, ba zan taɓa ɗaga muku daidai da taku ɗaya ba na ƙasar Filistin. Filistinu mulki ne na al'ummar musulmi gaba ɗaya, ba na Abdulhamid Sani ba. To sai suka dinga shiri, suka dinga shiri. To wa'annan Yahudawan dama suna jin haushin Abdulhamid Sani. Da aka samu wanda ake so za a kifar da gwamnatinsa, Mustafa Kamal Ataturk, sai suka kulla wata alaka da 'yan kurose wanda dama suna baƙin ciki akan daula ta addinin musulunci. Shine a shekarar 1909 sai suka shirya wata ƙungiya, aka kafa wata sabuwar jam'iyya wacce za ta yi yaƙi da halifanci na daula ta Usmaniya. Suka kira ta da suna Jam'iyyatul Littihad wa Taraqi, ma'ana wai jam'iyya ta haɗin kai da kuma samun ci gaba da samun canji. Wanda shi Mustafa Kamal Ataturk yana ɗaya daga cikin G8 wayanda suka kafa wannan, mutum takwas da suka assasa wannan jam'iyyar a ƙasar Turkiyya, wanda dama manufarsa a je a sauke shi Abdulhamidu Sani. Kuma suka yi makircin da suka yi, aka yi amfani da sojoji, sojoji ma suka yi bore. Yana ji yana gani, Abdulhamidu Sani sai da ya sauka da kan mulki. Aka kama shi, aka tafi da shi Faransa malam, aka je aka kulle shi a ƙasar Faransa. Malam, Faransa ta saba iskanci malam da rashin mutunci. Ai alaka da Faransa babu alheri a ciki. Duk wanda yake haɗa kai da Faransa, ka je ka karanta tarihin Faransa, ƙasashen da suke haɗa kai da ita, wallahi ba sa wanyewa lafiya. Sai an lalata musu addininsu, sai an lalata musu al'amuransu. Kuma su ne yanzu lamba duk wannan hargagen Amerika da take tare, billahi zai zo ma kirce da Faransa yake take wa musulunci ya fi na Amerika. Duk wannan hauragiyar da suke. To sai aka ɗauke shi, sai aka kai shi Faransa, aka je aka kulle shi a can wajen. Wanda bayan an sauke shi, to da yake wayo ne abin, ba lokacin suke so su kawo Mustapha Kamal ba, saboda mutum aka yaka za a iya wani boran da ba za su rasa abin da suke so. Sai aka ce to a ɗauko ɗan gidan sarautar kalifancin daula ta Usmaniya. Shi ne aka ɗauko ɗan uwansa, ƙaninsa ne da ake ji da shi Muhammad Rashad. Sai dai ya zama kawai kyan wallame, inda ka san 'yan tsana haka suke juya shi yadda suke so. To ana nan haka sai Ingila Kaji yadda ake taron dangi, ba fa ƙasa ɗaya bace ta lalata daula ta Usmaniya. Kaji akwai Ingila a ciki, akwai Giris a ciki, akwai Faransa a ciki, akwai Rasha a ciki, akwai Yahudawa. Kuma har yanzu wannan taron dangin ba sa son addinin Musulunci. Har yanzu wannan faɗan duk darasin shine yake maimaita kansa mala. A lokacin sai suka shirya, suka tsara Mustafa Kamal yanda zai kifar da daula ta Usmaniya gaba ɗaya. A lokacin sai ya yi ƙoƙari, aka yi hikimomi da dabaru da constitution da wane ne da wasu abubuwa, aka ce an sauke daula ta khalifa, daula ta Usmaniya, an zo da sabon mulki na demokuraɗiyya. To wannan shine sai shi aka yi wani tsari da shi Mustafa Kamal Ataturk la'anahullahu sai ɗare mulkin Turkiya. Tun daga sannan kuma sai bala'i ya biyo baya. Daga cikin irin abubuwan da ya yi bayan da ya hau kan mulki, wanda mun ji a rana mai kama irin ta ya raɗa wa kansa suna Ataturk, baban Turkawa. Na ɗaya, sai ya sauke daula ta Usmaniya, ya ce babu wata daula ta Usmaniya, babu wani zancen wani ba Usmaniya gaba ɗaya a 1924. Saboda in ya ce akwai daula ta Usmaniya, to akwai Musulunci. Wannan daɗaɗɗiyar daula da ta mulki kusan rabin duniya, babu inda bata shiga ba, Asiya, Afirka, Europe, ya ce ya sauke ta. Na biyu, da ana amfani da shari'ar Musulunci, da Ƙur'ani ake, ana kisasi, ana yanke hannun ɓarawo, ana rabon gado da addinin Musulunci, ana komai da shari'ar Musulunci. Sai ce ya yi watsi da shari'ar Musulunci gaba ɗaya a shekara ta 1926. Na uku, sai ya ce gado da ake cewa lizzakar mislu hazzil unsayni, ya mai da shi duk ɗaya ne da gadon namiji na mace. Wannan musifa fa kwana aka kawo Najeriya, ai ba kuma ta kwanan nan an kawo majalisa cewa a mai da gadon mace da namiji su zama ɗaya, amma abun hakan su bai cimma ruwa ba. Kuma wallahi ba su hakura ba, suna nan, suna nan. Sai ce da namiji da mace kawai da ɗaya ne, in an mutu a ba su gado iri da. Kaga yayi wa doka Allah karantse. Na huɗu, sai ce duk mutanen Turki sun daina yin aikin hajji ko umara, an soke, ba wani aikin hajji, su Turawa ne kawai, sai dai su sa coat, sai dai su kona gashi. Da mata duk suna shiga ta Musulunci, sai ya hana. Shine abu da ya zo na bakwai kenan, zan zo kansa. Don haka na biyar, sai ya ce Larabci da ake, a daina yin Larabci. Larabci ko kaƙi kwazo shine yaren addinin Musulunci, shine yaren Ƙur'ani. Duk wannan makircin mu yanzu shine ake shigo mana a hankali a dinga soke Larabcin, a daina yin Larabcin. Amma shi da ya zo sai ce kwata-kwata an soke yin magana Larabci, sai dai yaren Turki, duk makarantu a daina koyar da Larabci. To mu yanzu kisan mu muke aka yi ba inda ya ake mana abun. Yanzu duk makarantu da zaka ji malam, ka je Kano na baka sami duk wata makaranta in dai ba SAS ba ko GATC Gwale wacce ta koma GAC yanzu ko Aliya. Kai, wayannan makarantu su ne tsofaffin makarantun Arabiya, ko kuma irin ƙananan makarantu private private na unguwanni, Gwani Dan Zarga, Sheikh Abubakar Ramadan, wane ne, su ma din suna cakuɗa da boko. Yanzu duk an daina Larabci. Duk wata makaranta da kace mata Arabic, GAA zuwa ai Arabic, kana shiga kada ka ɗauka zaka je ka tara ana Larabci, wala ba Larabci yake ba, boko ake yi. An karya Larabci gaba ɗaya. Amma na gaya ma yanzu mutane sun yi karatun baya, sun fi so yanzu 'ya'yansu su koyi Larabci, su san ilimin addini. Yanzu duk an yi karatun baya. Shi yasa ma an kana da makaranta, an kana so ta shiga, to fa sai kana sa Larabci. Shi yasa mu duk makarantun mu muka koma muke ƙawata Larabcin, kuma mu zo mu bokon gaba ɗaya. Ai haka muke yi. Makaranta ta haka nake mata, ai maja, ayi Larabcin, kuma a zo ai Turancin. Ka je yaran suna Turanci. Ai ko me wannan gida, Allah saka maza alkhairi, Dr. Riba Lawan Igama, akwai ta makarantarsa a nan Gashuwa, gidan sarki. In ka je su ma sai sun baka mamaki wani yara su ma Larabci za su yi ma. In suna Larabcin sai ka ce kawai iya Larabcin ne, in suka juye Turanci kuma sai ka ce ma ba su san bihin na Larabci ba. To duk yanzu an dawo irin wannan maja din, an yi a gwamnatance, an karya abin. To amma kuma wasu makarantu private private suna ƙoƙarin dawo da ruhin Larabci. To duk wani ya daga cikin fulanin, in aka ce za a dinga Larabci, za a san ilimin addinin Musulunci. Shi yasa na gaya ma cewa Islam sai da an daina koyar da shi ma da Larabci, in dai a digiri ne ko masters, sai dai a koyar da Turanci. To duk wani ya daga cikin plan. To shi akwai abin da aka bai, aka ce a daina yin Larabci. Na bakwai, sai ya ce matan da suke Turkiya su daina sa hijabi. Da mata suna sa, ya ce su yaye dan kwalinsu su koma tabarruji.
Kuma namiji da aka ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, su ma su zama yanci, su zama kallabi tsakanin rauna. Ai mun ji kwanakin shekarun baya can wata mace sai taɓa zuwa da kawai da wani hijabi ɗan iya nan, ba wuce cikakken hijabi a ƙasa ba, ta je majalisa ma rigima aka dinga yi, don me za ta zo da wannan hijabin, saboda taki ta lalace. Yanzu ne da Allah ya kawo 'yar dagon yake ƙoƙari ya dawo da 'yan abubuwan. Na takwas, sai ya cire sunansa daga sunan Mustapha, shi ya canja kawai sunan, baya so a dinga kiransa Mustapha saboda Mustapha sunan musulunci ne. Na tara, sai ya ce a daina biki a hukumance na sallah babba ko sallah karama, wanda mu mun gode Allah Najeriya har yanzu ana yi. Gwamnati in idi ya zo sai ta ba da hutu, sai ta ba da sallah karama, sai ta ba da sallah babba. Wani lokacin ma takan yi ɗan ƙari da maulidi, duk dai musulunci ne abin. To don haka kaga har yau mu dai alhamdulillah, amma a target ɗinsu duk so suke a daina wannan abubuwa. Na tara ko na goma, sai mai da ranar Lahadi ita ce ranar hutu maimakon Juma'a, wanda da mu kanmu a Najeriya da Alhamis da Juma'a shine ranar hutu. To amma tun da Tura suka mana mulkin mallaka sai koma Asabar da Lahadi. To shi ma sai canja, ya ce ranar hutu maimakon ranar Juma'a ta zama Sunday. Kamar da yadda za ga mutanenmu yau, saboda an ci sa da yaki, mutum wai da yake zaman kansa rumfarka ce, ba wanda zai ce ma ka zo dole, ba wanda zai sa ma signing, ba wanda zai ce in ka zo sai ka rubuta suna, in za ka fita sai ka sign out, hakkinka ne. Amma sai ga mutum wai shi ma ranar Lahadi, kamar yadda John ko Sunday baya zuwa, shi ma sai ya ce wai shi ma Lahadi baya fitowa, zai kulle rumfarsa. Amma yanzu ka koma malam, yawanci wayannan Inyamuran da sauransu ranar Lahadi ma budewa su kai ran Kirsimeti ma. Ana taɓa zuwa, bana manta wasu shekarun baya, zan sai wani abu, dole sai ka je wannan Faransa Road ɗin. Aka ce a wani ya ce mun kai ka je, su yanzu addinin su kuɗi ne. Wallahi ina je duk shagunan sun buɗe ne, ta mamaki. Da wani wa yake wani zance wani ga kuɗi mana. To wannan haka yake. Sannan na 11, bayan da ya jefar da harafan Larabci gaba ɗaya, sai a daina amfani da rubutun Larabci da ajami, a koma rubutun Latin. In an koma rubutun Latin shine rubutun boko kenan. Da komai da a Larabci yake, kamar mu ne dai faɗan da ya fara zo mana Najeriya, da komai za ka same shi da ajamu ne, za ga ana rubutun Arabiya. Amma yanzu fa yaƙin yana so ake dinga ɓaɓɓake wannan. Da naira za ga ana rubuta ₦100 da ajami, ₦10, ₦50. Amma yanzu kuɗin da aka dinga yi yanzu 1000 na ji ban yi ne akwai ajamu ba, an cire. Kuma har yau suna so ka je hular soja a Najeriya, za ga an sa Nasrun minallah, sun zamanin Sardauna shine logo ɗin soja, Nasrun minallah, ayar Qur'ani ce ma. To su ma bana suna nan fa wannan in aka tafi a tsarin Yahudanci sai an babbake ta. Ka je jami'o'in mu manya na arewa, duk logo ɗin sai kaga an sa ma rubutun Arabiya. Jami'atu Bayero za ka gani, Jami'atu Ahmadu Bello. In ka zo irin kwalejojinmu irin su Polytechnic da za ka ringa ana rubutun Larabci, kamar Sa'adatu Rimi za ka sa al'ilmu asasu taqaddum, duk da wannan. Amma fa ana so yanzu duk a zo irin wannan abubuwan da ake na gwamnati, wai in akwai Larabci a cire shi. To wannan fa tsarin tintini kenan. Sannan na 12, sai ya ce a daina rantsewa da Allah in an zo yin rantso da mutane, in an zo ba da hukunci. Mu kaga yanzu alhamdulillah ana rataya Alqur'ani, in an zo rantsar da honorable za a ba shi Alqur'ani, ko dai ba a shari'a Alqur'ani, amma ana rataya mutum gafaka. Ko wallahi gafakan nan tana kama mutane, in mutum bai daidai ba sai ka gafakan nan ta kama shi. To shi sai ce a daina rantsewa da Allah da Qur'ani in an zo, a dinga rantsewa da ƙasarsa, a rantse kawai da girman ƙasa da waye da sauransu. Kaga an koma kafirci kenan. Na 13, duk malamai masu cewa abu Allah wanda suka tashi suka yaƙe shi, duk ya kama su ya kashe su. Duk malaman da suka ce a'a, wanda suka kasa rufe bakin su, duk ya garkame su malam, ya kashe su. Na 14, sannan ya ce duk wani ilimi na addini, fiqihu ko IRK ko Islami, sai da adena, kamar yadda dai ake ta ƙoƙarin yi yanzu a Najeriya. Ai an yi syllabus har ana jita-jitar an cire IRK, amma ba haka ba ne. So ake nan fa gaba duk sai an daina yin wannan, sai an daina duk wannan take an yi waɗannan abubuwa. Yasa aka kulle kulliyatar shari'a, wa ma'ana faculty na shari'a addinin musulunci a jami'ar Istanbul a 1933. Na 15, yasa hukumar ƙasar Taki ta shelanta cewa ta yadda da Yahudawa, ƙasar Yahudu Da ke Filistin tun a wancan lokacin. Duk da mutanen Turki ba su haka ba, ma shi tun da shugaba ne ya ce an yadda Yahuda, saboda aiki yake musu. Na 16 shine fara cakuɗa ilimi tsakanin maza da mata. Da ilimi ba a yin sa tsakanin maza da mata, mata daban, maza daban, wajen zamansu daban, amma shi ya fara cakuɗawa. Kamar yadda za ga mu an ci mu da yaƙi a yawancin makarantunmu, duk ana cakuɗa tsakanin maza da mata. Ko lakca ka je malam, sai ga cewa wai namiji yana nan, mace tana can. To ni inda nake da iko, in na zo zan yi lakca, in na ga ɗalibi yayi, sai na zage shi, sai na fatattake shi. Na ce matarka ce wannan, kanwarka ce? Na ce to ko ka ce kana yi a wata lakca, ni Islamic studies nake koya ma, musulunci nake koya ma, dole maza ku yi nan, mata ku yi nan wajen. Duk da ana ƙoƙarin mu a makarantar mu gaskiya ana ƙoƙarin a kwatanta haka, amma wasu wuraren malam in ka je cinya da cinya na maza ga ana zama, wanda wannan duk fa an ci mu da yaƙi ne. Kamata yayi kada aika balagagge wai ka gan shi a kusa da wannan illa ne ƙwarai da gaske. Sannan na 17 sai yayi watsi da dukkan wani abu da za a iya cewa an yi amfani da shari'a, ya kawo sabon constitution na ƙasar Switzerland da kuma criminal law na ƙasar Italiya da kuma contract and tort, abin da ya shafi ilimin kasuwanci, dokokin kasuwanci na ƙasar Germany. Kamar yadda kuma an ka koma yanzu duk abin da muke ganin na Ingila ne, na ina ne, ba a amfani da dokar shari'ar musulunci. Na 18 sai ya juyar da masallacin Aya Sofiya ya mai da shi museum. Mun ji wani labarin wanda Muhammadu Fatih ya mai da shi masallaci, sai Erdogan ne kwanan nan ya da shi zuwa masallacinsa. Na 19 sai iyakance adadin masallacai ta yadda yake cewa shi duk wani local gama ko ta gunduma a samu masallaci ko ƙwaya ɗaya, kuma sai ya kai nisan mita 500 daga wannan masallaci zuwa wannan masallaci, don dai a rage wa masallata. Kai, wannan mutum ya yi barna. Na 20 sai ya yi wasiya cewa kafin mutuwarsa kada a yi masa sallah irin ta musulmi, ba wani wanda zai masa sallar jana'iza. Na 21, a shekarar 1923 sai ya yi wata gagarumar huɗu ba, ya yi wata katobara irin ta Fir'auna, wanda Allah ya yi wa Fir'auna damƙa da shi, fa akaza wallahu nakala al-akhirati wal ula. Sai ce nahanu al-an fil qarn al-20, mu a yanzu muna karni na 20, wa asari sana'a, a zamanin da ake factories, ake kamfanoni, la nastati'u an nasira wara'a kitab. Yace wai ba za mu iya bin littafi ya bahasu an tini wa zaitun, littafin da yake magana kawai yana bincike akan ɓaure da zaitun. Ya faɗi wannan da izgili, yana nufin Alkur'ani. To shi ma Allah sai ya damƙe shi bayan wannan maganar. Allah sai ya damƙe shi bai jima lokaci mai tsawo ba, kuma Allah sai ya turo masa wata irin cuta wacce wasu ƙwari suka dinga fitowa daga jikinsa. An ce shine annamul amr, wata jattururuwa wanda ita ta dinga virus din haka dinga cinye jikinsa. Asali an ce saboda shan giya ne ya taba masa hanta, ya taba masa koda. To ƙarshe kuma sai virus ya fito daga jikinsa, sai wasu irin ƙwari, wasu irin jajayen abubuwa suka dinga fitowa, wanda daga baya ilimin zamani ya gano maganin wannan cutar yana jikin attinuwa zaitun. Eh, an gano wannan baure da wannan Allah yake kullum malam Allah aka yake nuna ayar sama shine Allah sai ya damƙe shi, yayi mutuwa ta wulakanci, wanda yau dai ko banza Turkiya ta dawo kan tabarkin musulunci. Duk da wannan amfanin da aka yi da shi, dama Allah shi yake kare addinin musulunci. Yau wancan masallacin da ya mai da shi museum an da shi. Yau abubuwa na addinin musulunci da yawa Allah ya kawo shugabanni suna dawowa, sun dawo da su, kuma har yau ana la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a taki. Kuma ta yadda za a gane take, duk abin da za a tura nan har yau ba su yarda da su ba. Sun ce in suna so su zama su sai sun bar musulunci gaba ɗaya. A qualifying kawai ake sa su a harkar Europe. In an zo World Cup sai a ce to sai qualifying a ƙasashen Turai ba Asiya ba. Amma har yau Tura sun ƙi kallon Turkiya a matsayin ƙasa ce ta Europe saboda addinin musulunci da suke. Kuma shawarar da muke ba su mutanen Turkiya, ina ma su riƙe musulunci, wallahi a nan tsiransu yake, a nan mutuncinsu yake. Wanda wannan kaɗan kenan daga cikin taskar tarihi. In mun koma ɓangaren tafsiri yau, insha Allah za mu tashi aya ta 79 zuwa 82 a cikin Suratul Nisa'i. Arama, mai Allah yake faɗa?
Akwai tambaya.
A cikin wannan su. To shikenan, to akwai tambaya, karanto.
Me tambaya? Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Mai tambaya yana cewa, assalamu alaikum wa rahmatullah, Allah ya ƙara wa malam lafiya. Malam, tambaya ta ita ce, don Allah a ina sunan Hannatu ya zo a musulunci? Na ga musulmai suna sawa kuma kiristoci suna sawa. Na gode, Allah ya ƙara wa malam lafiya.
Sunan Hannatu, Bahaushe ne yake cewa Hannatu, ya mai da shi na Hannatu. Kasan shi Bahaushe yanda yake fara haka ne, kuma da Bahaushe su ce mata yake ma Hanne, ba Hannatu ba ne. Suna ne yanzu 'yan zamani suke mai da ita Hannatu ɗin, amma mu a wasu Hanne muka santa. To asalin wannan suna dole ji Kiristoci suna da shi ko bai ji musulmi suna da shi, saboda suna ne na babar Annabi Isa, a babar Nana Maryamu alaiha salam, kakar Annabi Isa ce. Ita ce babar mahaifiya, ita ce wannan imra'atu Imrana ɗin a wacce Allah ya ba mu labari. Iz qalat imra'atu Imrana rabbi inni nazartu laka ma fi badani maharara. Suka ce sunanta Hamnatu ne, ham ham sai a daure ma, Hamnatu bintu Faqut shine sunanta, Hamnatu bintu Faqut. Shi yasa su Kiristocin zaka ga cewa Hamma, Hamna, Hamma, Ham ɗin suna ji, zaka ji wannan M ɗin tana fada. Mu ne Bahaushe sai yake cewa Hannatu, amma Hamnatu ne. To ka ji wannan dalili, kaga Kiristoci za dole za su yi amfani da shi, saboda ɗaya daga cikin sunayen da Kiristoci suke amfani da shi, musulmi suke amfani da shi. Za ka samu da yawa muna da sunaye, su ma suna da shi. Muna da Isa, suna da Jesus. Muna da Yahaya, suna da John. Muna da Yunusa ko Inusa da Hausa, suna da Yohana. Muna da Ibrahim, suna da Abraham. Muna da Ishaqa, suna da Ishak. Muna da Yaqubu, suna da Jacob. Muna da Zakariya, suna da Ezekiel. Muna da Yahaya, suna da John. To haka muna da Maryam, suna da Mary. Muna da Hajara, suna da Hajara. Muna da Saratu, suna da Sara. Duk zaka ringa jin irin waɗannan. To an yi alaƙar zuwa har Yahudawa ma. To da haka wannan sunan kaji yanda yake. Na'am. To me Allah ya ce? Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما أصابك من حسنة فمن الله، وما أصابك من سيئة فمن نفسك، وأرسلناك للناس رسولا، وكفى بالله شهيدا. من يطع الرسول فقد أطاع الله، ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا. ويقولون طاعة فإذا برزوا من عندك بيت طائفة منهم غير الذي تقول، والله يكتب ما يبيتون، فأعرض عنهم وتوكل على الله، وكفى بالله وكيلا. أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala a waɗannan ayoyi masu albarka ya ci gaba da yi mana bayani dangane da haƙiƙanin imani da kuma muhimmancin yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama biyayya da muhimmancin tadabburi da tunani a cikin Alƙur'ani. Allah sai yake saisaita mana tunaninmu, ya ce ma asabaka min hasanatin famin Allah wa ma asabaka min sayyi'atin famin nafsik. Ai duk abin da ya same ka ya kai ɗan adam na daga ni'ima da kyautatawa, wannan fa daga Allah ne, falalar Allah ce da kyautatawarsa, wani wurin ma da jarrabawa a gare ka. Hakanan duk abin da ya same ka na daga bala'i da musiba, to kai wannan kai jawo kanka, kai ne sababi, saboda laifin da ka ɗauka na saɓan Allah. Kamar yadda Allah yake faɗa a wani wuri, ya ce wa ma asabakum min musibatin fa.
Fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Duk abin da ya same ku na daga musiba, to abin da hannayenku ya aikata shi ya ja muku wannan. Amma fa Allah yana abubuwa, yana afuwa akan abubuwa da yawa. Shi yasa duk bala'in da ake fadawa zaka ji ƙarshe dai abin da mutane ne suke aikatawa da hannayensu, kamar yadda hadisai suka zo da dama. Manzala sallallahu alaihi wasallam yana yawan bayani, in al'umma ta suka aikata abu kaza, abu kaza na bala'i zai zo ya same su. To wannan shine ka'ida, wanda wannan yana so Allah ya nuna mana komai ka dinga yaƙini daga Allah ne. Kada wani abu ya same ka ka dinga cewa ai wane ne ya sa min hannu, ai wane ne wannan. Ana so a cire ma wannan tunanin. Komai ka dinga dogara da Allah. Ka daina cewa wane ne ya jefe ka, ai wane ne kaza da sauransu. Wallahi wani lokacin Allah ya ma jerin gwanan jarraba, in baka da tauhidi sai ka kafurta, sai ka yarda. Domin wata irin jarraba sai ka ɗauka wallahi wane ɗin ne ya sa ma hannun aka, sai ga anya ko ne ko anya ko ba wanda yake jifa duk komai ya aka yi abubuwa ne da sauransu. To wani lokacin Allah jarrabawa yake, wani kuma halinka ne, sai ka koma sai ka gyara halayenka. Domin da yawa idan mutum wani abu ya same shi na rashin daɗi ko musiba, to wallahi halinsa ne ya ja masa wannan. Allah sai ce to me wa arsalnaka linnasi rasulan, ai kai ya annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama mun aiko ka ne a matsayin manzo ga mutane domin ka isan musu da shari'o'in Allah. Wa kafa billahi shahidan, Allah ya isan maka abin shaida a bisa wannan manzancin naka. Saboda shi ma wasu daga cikin kafirai, kamar yadda muka ji a tafsirin jiya, sai su dinga cewa an abu ya same su na shari'a ai saboda sun bi shi ne kaza kaza, kamar yadda aka yi wa Annabi Musa. Sai Allah sai yake nuna haka Allah ne ya aiko shi da manzanci, kuma Allah ya isan masa. Daga nan Allah sai ya kwadaita wajen bin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda mun ji irin wannan ayo wajen karo nawa a cikin wannan surar na ƙoƙarin biyayya ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ce man yudi'il rasula faqad ata Allah, ai duk wanda ya bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama to tamkar Allah subhanahu wataala ya bi, domin shine mai isar da sako daga wurin Allah. Wa man tawalla fama arsalnaka alaihim hafizan, ai duk wanda ya juya baya ya bujire ga barin yi maka biyayya, to ya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba mu aiko ka ba mai kiyayewa ga ayyukansu ko mai musu hisabi, kai dai kawai ka isar da saƙo. Wanda ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari da Muslim, hadisin Abu Hurairah, manzara sallallahu alaihi wasallama ya ce man ata'ani faqad ata Allah, wanda ya bi ni haƙiƙa ya bi Allah. Wa man asani faqad asalla, wanda kuma ya saba min to haƙiƙa ya saba Allah. Wa man ada al-amira faqad ata'ani, wanda ya bi shugaba wanda yake kan tsarin addini to kamar ya bi ni ne. Wa man asal amira faqad asani, wanda ya saba wa shugaba adali, wanda muka faɗi sufofin nan nasa, to faqad haƙiƙa ya saba mun ne, je manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk da malamai sun yi ta'aqib a nan, suka ce ana bin umarnin manzala ne sallallahu alaihi wasallam a cikin abin da yake na wahayi, amma abin da yake na duniya ne ra'ayin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, ba umarni aka yi masa na wahayi ba. Kamar yadda yake cewa a yi wa a lokacin da ya je Madina sai tara ana yin kilili ga dabino, wani irin yanayi ne da ake kama wata irin barbara da namijin dabino da macen dabino, sai ka ga namijin sai ga yayi aya. To da ya zo sai ke cewa ba sai an yi wannan ba. To kuma wannan tunaninsa ne, to kuma da ba a yi ba sai dabinon bai sami yadda ake so ba. To wannan kaga tunani ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To irin wannan abin da ya danganci tunaninsa to bai zama dole sai an bi wannan ba, shine abin da ake nufi a nan. Ko kuma lokacin da ya zo ya zauna lokacin da aka je yaƙin Badar, ai mun ji ya bar rijiyar a gaba. Wani daga cikin Habbab bin al-Munzir daga cikin sahabbai yake cewa Rasulullah, wannan fikira ce ta yaki ko ya aka? Yake cewa fikira ce ba wahayi ba ne. Sai ce to ina ganin shawara da haka yi. Shi da kansa manzala sallallahu alaihi wasallam yake cewa ko kuka fi sanin duniyar ku. Da kansa ya ce in alamai ne na rayuwar duniya to kun fi ni sanin wannan. To in yayi wannan, in an ga cewa akwai wani abu da ya fito, sai a ce ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallama da ma kaza akai, kamar da wanda ya kawo wannan shawarar. To wannan shine abin da ake faɗa a nan wurin, abin da ya zama dole, abin da manzala sallallahu alaihi wasallama yayi umarni da shi na daga wahayi. Daga nan Allah sai ya ci gaba da bayani akan munafukai ta yanda suke bayyana sabanin abin da ke zukatansu.
Allah ya ce waya quluna da'atun, ai zaka ji munafikai suna cewa da'a, biyayya, ai amruka ya Muhammad, umarninka ya Annabi Muhammadu, da'atun, ai abun bi ne. Kamar dai mutum ya ce sam'an wadata, mun ji mun bi. To zaka ji wannan munafikan sun faɗa ka. Fa'iza barazu min indika, amma idan suka fita daga wurinka, bayan sun je da suna gabanka a majalisinka, to idan suka fito daga wurinka, bayyata da'ifatun minhum ghayra allazi taqul, sai kaga wasu jama'a suna ƙulla, suna shirya wani abu wanda ba shi suka gaya maka ba, suna juya zancen ba wannan abin da kai kake faɗa ba. Za ka ga suna ƙulle-ƙullen makirci ba wannan wanda kake gaya musu ba, wanda kai kana shiryar da su ne, saboda sai sun yi wannan ainihin munafunci. In an ce a tabyit, daga bata ne ya bitu, shine mutum ya kwana yana bacci ko ya kwana ya daga nan ne. To sai Laraba suke wata siga, sai suke cewa bayyata, idan aka kwana ana mitin, ana kulle-kulle, to sai ka ji Balarabe ya ce a tabayitu, shine an kwana ana shirya wani abu kenan. Kamar yadda Abu Jahal lokacin da aka zo aka ainihin cire wannan abin da ƙuri suka kafa a ɗakin Ka'aba, wannan abin da gara ta ainihin cire wannan, ta cinye wannan abin, sai ta bar bismikallahumma, suka ce da sunanka ya Allah. To don haka lokacin da ya zo sai ke cewa, aka zo wasu daga cikin Laraba sai suka cire, da ya rasa abin da sai ke cewa inna haza amrun buyita bilailin, ya ce wannan abu ne da aka yi shi da daddare, aka shirya shi da dare. Balarabe in ya ga an yi wani kullu, ka san ko mu a nan hana haka, in an zo wani mitin kawai kaga an shirya wani abu da ya daure ma kai, kawai ana zuwa wasu mutane suka balle suka yi wasu abubuwa, to an yi mitin bayan mitin kenan, shine at-tabyit kenan. Inna haza amrun buyyita bilayl, wanda zaka ji wannan. To daga nan aka samu wannan kalmar ta at-tabyit, shine sai a haɗu a bayan fage ai kulle kulle, a faɗi duk abin da ake faɗa. To da yawa zaka ji Laraba suna maimaita wannan ibara buyyita bilayl. Allah madaukakin sarki ce wallahu yaktubu ma yubayyitun, ai Allah yana umarta alhafaza su dinga rubuta abin da ainihin wa'annan masu ƙulle-ƙullen suke shiryawa a cikin takaddun ayyukansu. Allah ce fa'a'arid anhum wa tawakkal ala Allah. Allah ce kai afuwa a gare su, ka da lamarinka izuwa ga Allah, wa kafa billahi wakilan, Allah ya isa abun dogaro. Daga nan Allah sai ya ci gaba da aibata munafukai ta yanda suke bujirewa wurin tadabburin Alƙur'ani, ba ma sa tsayawa su fahimci ma'anar Alƙur'ani da hikimar da take cikin Alƙur'ani. Allah ce afala yatadabbaruna alƙur'an, me yasa ba sa tintintini a cikin Alƙur'ani? Me yasa ba sa shiga Alƙur'ani su duba zubin kalmominsa, su duba zubin bayanansa, su duba hukunce-hukuncen da suke ciki? Walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kaseeran. Ai da wannan Alƙur'ani daga wurin wani Allah yake, da sun samu cin karo, da sun samu tanakudi a cikin Ƙur'ani. Amma Ƙur'ani ta inda zaka san littafin Allah ne, in ya tashi balagarsa da zalakarsa da zancensa, zaka tarar da cewa daga Allah ne. In ya tashi bayanin shari'a, zaka ga cewa daga Allah ne. Da ya haramta giya, sai aka gane giya tana da illoli da yawa. Mun ji ma Mustafa Kamal Ataturk ita ta lalata masa hanta da koda. Giya tana lalata organs na jikin ɗan adam, tana ɓarna hankali, sai Musulunci ya ce ya haramta shan giya. Alade yana da illa, shi ma yana da abubuwansa. Jini da ake sha yana da viruses da bacteria. Duk Musulunci ya ce kada ka yi domin ka zauna lafiya. Musulunci ya hara ruba, saboda ruba tana kawo talauci a cikin al'umma da lalacewar al'umma. To kaga yadda Qur'ani yake ta fuskar shari'a kenan. In kana takama da likitanci, Qur'ani yayi bayanin abin da yake faruwa a cikin mahaifiya da yadda ake haihuwar ɗa tun kafin a samu scanner, kafin a samu kwamfuta. Irin su Profesa Kesmo suka ce lalle Ƙur'ani littafin Allah ne. Ƙur'ani da ya shiga sama, yau abin da ɗan adam ya iya ganowa bai fi 12% ba, kashi 12 a cikin 100. Da ya rasa ma ganewa, sai ya ce sunan abin dark matter, ma'ana wai wata mata wani baki kirin ɗin abu da asali ba.
Allah da ya shiga bayani a Qur'ani, yayi bayanin fala uqsimu bil kunnas, abin da yake faruwa na black holes, yayi bayani akan wasu sama'i wa dariqi, irin wasu taurari da suke fitar da wani sawun, kamar sawun ɗin ana ƙwanƙwasa wani abu, kuma suna da haske da nauyi. Ƙur'ani ya yi wannan bayanin. Ƙur'ani ya yi bayanin in ka hau sama ma baƙi ƙirin ce, yake cewa walau fatahna alaihim minas sama'i baban fazallu fihi ya'rijun, da za mu buɗe musu wata ƙofa su hau sama su yi ni suna hawa, laqalu inna ma sukkirat absaruna, da haka suna cewa idanuwanmu sun makance, bal nahnu qaumun masahuruna, kai wayannan mu kamar an mana sihiri ne. Zaka ga bashi sama baƙiƙirin ce. Qur'ani ya faɗi wannan. Qur'ani ya faɗi abin da duniya take tsinta kanta, cewa in an zo inda rana take haska ko ɓangaren da ake so ta haska ne. Shi sa Qur'ani ya ce wallaili iza ya gasha, dare ya fi duhu. Allah yana rantsuwa da dare yayin da ya riga ya lulluɓe. Allah ya bayani yadda rana take tafiya, ya nuna cewa lashamsu yanbaghi laha an tudrikal qamara, duk aikin ta ba yanda za ta zo ta riski wata, akwai inda take tafiya. Kuma Allah ya bayanin da yanda taurari suke, da yanda aka samo irin galaxy galaxies ɗin nan da taurari, ya ce wa kullun, wani wurin kuma ya ce kullun fi falakin yazbahun, dukkaninsu a sarari guda suke ainihin bayani. Ƙur'ani da ya shiga ƙarƙashin teku ya yi bayanin abin da yake faɗa, yake cewa in ka shiga zulumatun ba'dhuha fawqa ba'd ne, duhu ne akan duhu. Lokacin da ɗan adam bai isa ya nutso na mita 50 ba sai da ainihin iskar oxygen, amma Allah ya faɗar abin da za a samu a saboda mita 2000, shine inda zaka samu wajen baƙiƙirin ne. Yake cewa da mutum yana cikin wannan tekun, iza aka raje da hulam ya kariya raha. Ƙur'ani ya yi bayani akan abin da yake faruwa a ƙarƙashin ƙasa na duwatsu. Ya ce duwatsun da muke kallo, kada ka ɗauka haka suke, abin da ya shiga ya tafiya mai zurfi ya fi ƙarfin wannan, yana tafiya samo da kilo mita 10, abin da irin su mega milan masana geology suka faɗa kenan. Ya faɗa abin da a lokacin manzala lauje ne da fatarnya kawai ake amfani da shi, amma ya faɗa abin da sai da aka samu seismometers aka gane. Ƙur'ani ya faɗi cewa zuciya ita ce wurin fahimta, yau ilimi ya ƙara zuwa ya tabbatar da abin. Ƙur'ani ya ce ga Abuja zami riko da makwankwaɗansa, yau masana suka gane prefrontal cortex. To wannan shine abin da ya danganci Ƙur'ani ta fuskar science. In ka je ɓangaren shari'a, haka ya daidaita al'amura. Yau duk abin da lauyoyi suka gano na law of contract and tort, wanda muka ji Mustapha Kamal ɗin can ya koma Italiya, ya koma wasu ƙasashe na Jamus da wasu ƙasashe. Ƙur'ani sai da ya zo mana da tsarin tattalin arziki. Ba lakca zan yi akan mu'jizar Ƙur'ani ba, balantana an fala wannan dai kawai misali ne. Allah shine ya ce to afala yatadabbaruna alquran, me yasa ba sa duba Qur'ani? Da zan shiga ma balaga ta alqur'ani da abubuwan da suke ba, to ai sai mutum ya kwana da kwanaki muna yi. Amma insha Allah a lokaci lokacin an zo ayoyin za mu dinga ji insha Allah. Allah yake cewa walau kana min indi ghairillahi, da Qur'ani daga wani wurin Allah ya zo, la wajadu fihi ikhtilafan kasira, da sun samu saɓani mai yawa a cikin sa. Me Allah ya ci gaba da cewa? Na'am.
وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا. فقاتل في سبيل الله لا تكلف إلا نفسك وحرد المؤمنين عسى الله أن يكف بأس الذين كفروا والله أشد بأسا وأشد تنكيلا. من يشفع شفاعة حسنة يكن له نصيب منها ومن يشفع شفاعة سيئة يكن له كفل منها وكان الله على كل شيء مقيتا.
Na'am, waɗannan ayoyi masu albarka, insha Allahu tafsirin su da bayanai Zai zo a gobe, wanda kuma insha Allah gobe za mu rufe tafsirinmu na bana cikin yardar Allah, domin a samu cikakken bayanin su. Insha Allah za mu bari gobe sai mu ɗaura bayanan waɗannan tafsirai. Allah Ubangiji ya mana jagora.
Amin.
Allah, dukkanin wayanda kake yantawa a cikin wayannan wata, Allah ka sanya mu a cikin su. Allah ka biya mana dukkanin bukatocinmu. Allah ka sani, Allah ka amsa mana. Iyayenmu da malamanmu, Allah ka saka musu alkhairi. Wayanda suke ɗaukan nauyin yaɗa wannan karatu, Allah ka saka musu alkhairi, ka tallafa musu a cikin al'amuransu. Duk masu taimaka mana, Allah ka taimaka musu, Allah ka tallafa musu. Allah Ubangiji, da mu da ku, Allah ya amfani da mu gaba ɗaya. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah, masha Allah.